Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 53, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Rasa inda zai sa kanshi ya lallashin duniya da buga ƙofa, amma ta ƙi kula shi. A jikin ƙofar ya tsaya tare da furta, "Manal, ki yi haƙuri ki fito mu je asibiti. Dan Allah ki yi haƙuri ki fito." Amma shiru ta masa, tana ji dole ya haƙura. Zuciyar shi a cunkushe haka ya koma ɓangaren sa. Ranar kwana ya bai yi bacci ba. Ga rashin lafiyar ta ta dame shi, gashi ya mata laifi tana fushi da shi. Ƙarfe 9 ya shigo ɓangaren ta, sai jiya an ce ta tafi asibiti. Tsaki ya ja a fili ya ce, "Wai me yake damun ta ne? Me take nufi da wannan uban zuciyar? Yarinya sai taurin kai." Zama yana jiran dawowarta tare da zuba tagumi. Sai wurin ƙarfe 2 ta dawo, yana zaune ya ga ta shigo jikinta a sanyaye. Suna haɗa ido ta fashe da kuka. Gaban shi ne ya faɗi ya ce, "Lafiya?" Rudewa ya yi rungume ta sama jikinsa ta ci gaba da kukanta. Mayafin ya zare mata ya kai ta bedroom tare da zaunar da ita. Yana tambayar ta lafiya. Result ta miƙa mishi, ya duba ya ga an ce tana da hawan jini. An rubuta mata magunguna. Hankalinsa ya ɗan kwanta saboda ya yi zaton wani babban abu ne. "Menene to don kina da hawan jini? Masu ciki ai suna fama da su. Idan suna da ciki haka suke, da zarar kin haihu kuma za su warke. Ko likita bai miki bayani ba ne?" Ta ce, "Da gaske yake?" Ya ce, "Da gaske yake mana, ai ya miki bayani." Nan ya shiga kwantar mata da hankali. Ai kuwa sai gashi ta saki ranta, ta ma manta da wani fushi da take yi da Fuzal, suka ci gaba da hira. Sai da ya ga ta dawo walwala yake raɗa mata a kunne, "Ki yi haƙuri Sunshine. Na sha wahala da na tafi babu ke kusa, ba shiri na dawo saboda na ganki. Kar ki ƙara sa damuwa a ranki, gashi nan kin jawo kanki hawan jini. Ka san bana son damuwarka, bana son ɓata maka rai, shine kai fushi. Ni kuma ina da sa abu a raina, shi yasa dama dakta ta ce jini na ya kusa hawa, na kiyaye, kuma ka tafi ka bar ni, shi yasa na shiga damuwa. Zai warke insha Allah, kin ji? Allah ya sa," ta furta tana sake kwanciya a jikinsa. "Na yi missing ɗinka sosai baby." Shi ma ya ce, "Ni ma haka." Kwanci tashi ba wuya a gurin Allah. Komai yana tafiya cikin so da ƙauna juna. Cikin Manal ya gama isa haihuwa, ya cika wata 9 cif, yayin da bikin Yazid saura kwana 3. Duk wani shirye-shirye sun gama. Manal tana jin cikinta haka take lallaɓawa. Sai da Fuzel ya ƙyale ta, dole ta tafi gidansu za ta kwana. Farida sun zo, Belloti yana can, sai an ɗaura aure za su taho da amarya ga baki ɗaya. A haka kuma Belloti ya ce Faridansa a jirgi za ta je, ba hawa mota. Ya dage ya siya mata tiket. Dangin malam da na Annatu sun cika gidan malam. Hajiya da kishiyarta Karimatu su ma nasu dangin sun zo. Hajiya wannan lokacin ta nutsu, duk wannan baƙin cikin babu ita a ciki, komai da ita ake yi. Ka rantse kamar ita ta haifi Yazid. Haka amaryar malam ma mace ce mai haƙuri, ba ruwanta. Ango ya yi gayya ta gaske. Ana shagali, amarya tsoro ne a ranta saboda Yazid ba wani ɗaukan ta yake da muhimmanci ba. Hakan yasa ta ce ba za ta yi komai ba, a ɗaura aure kawai ya isa. Manar tunda ta zo gidan bata tashi ba, sallah ma a zaune take yi. Fuzal sai aikin bugo mata waya yake yi, ba ji ba gani. Washe gari da safe ango Fuzel, Amiru, su malam har da mai martaba da tawagarsa da wasu abokan ango. Jirgi Fuzel ya biya musu suka tafi, masu zuwa kuma wasu suka ce a motoci lafiyayyu za su je. Wajen 11 aka ɗaura auren Yazid da Rahila. Ango ya sha farar shadda, irin kyan da ya zuba ba a magana. Ɓangaren gidan mai martaba, Hajiya babba da amarya tare da wasu yaran mata biyu sun zo gidan su Manal, sun yi Allah ya sanya alkhairi. Farida an sha les, Manal kuwa shadda ta sa doguwar riga katuwa saboda cikinta. Farida ce akan komai tare da kannanta. Yazid ko hoto ɗin ma bai tsaya an yi ba suka taho gida. Bayan sun dawo Prince direct cikin gidan ya shigo saboda ya gaida su Annatu sannan ya duba lafiyar Manal. Tana bedroom a kwance ta yi turus. Bayan ya gaisar da su Annatu ya shiga wajenta. Zama ya a gefenta tare da duka a kansa saitin kunnenta yana tambaya ya jikin. "Kalau kuwa kike?" Manal ta fashe da kuka ta ce, "Dan Allah kai na asibiti a janyo min naƙuda ta ƙarfi, wallahi na gaji."
EDD ɗinki fa ya cika tun wancan satin, ki yi haƙuri kin kusa. Tunda ma an samu hawan jinin nan babu, ai da sauƙi. Lallashin ta ya kafin mai martaba ya kira shi a waya ya tafi. Yana zuwa kiran mai martaba ya ce, aiken ka zan yi Legas, zaka kai sako. Ya ce, Manal fa ta kusa haihuwa, ta ya zan dinga nisa da ita? Yau zaka je ka dawo insha Allah. Minti nawa ne a jirgi ne fa. Uzair ba dan ya so ba haka ya kira Manal a waya ya sanar mata. Ta ce a dawo lafiya. Lokacin kuma ta fara naƙuda, tun safe take jin ciwon ƙasa-ƙasa. Bata san naƙuda ba ce sai da ta ji abin ya gagare ta. Sannan ta kira Farida. Ta ce, Farida, ku kai ni asibiti, ina jin mutuwa zan yi. Farida tana jin haka ta bazama ta sanar wa Sa'annatu da Hajiya a sirri saboda mutane gidan da yawa. Kafin a kira Yazid ya zo a kai ta asibiti, Manal ta fara kuka, duk ta tona kanta asiri. Yazid ya zo aka tafi da ita asibitin da take ganin likita. An ji matar Prince da wuri aka karɓe ta ana lallaɓawa. Dama abinka da private. Manal duk kukanta ya ishi mutane. Hajiya Sharifa ta ce, ke dan Allah karki ja mana abun kunya. Mace da kukan haihuwa? Duk macen da ta kukan haihuwa sau ɗaya to har ta gama haihuwarta sai ta yi kuka. Abun kunya ne wallahi. Yazid ya ce, dan Allah ki ƙyale ta ta yi abin ta, haba kin takura mata. Kafin masu duba ta zo, Manal ta zaci Yazid ai shine Prince. Rigarsa ta riƙe ta ce, ka cuce ni Fuzal, ka cuce ni. Ya fusge rigarsa Yazid kamar za ta yaga rigar. Waje aka yi da Yazid, Manal tana ta Allah ya isa Fuzal. Ai dole ka fita tunda ka gama da ni. Gab da za ta yi, Hajiya Sharifa ta ce, addu'a fa ake yi Manal, ba surutu ba. Ai kuwa nan ta fara karanto addu'a da dukkan abin da ya zo bakinta. Kai yana fara fitowa ai kuwa Manal ta sume, sai da taimakon likitoci tukunna aka fito da ‘yarta mace, wata ‘yar da ita ba ta da wani girma sai wahalar masifa. Hajiya Sharifa ta ce, sai ka ce ba kya cin abinci da kayan marmari, kina gidan mai kuɗi komai gashi na available. Wannan yarinya kamar 'yar gidan masu fama da cutar yunwa. A kanta kike wannan kukan? Amma kin ba da mata sai ka ce ana gididdiba ki, wallahi kin ba da mata, kin ji kunya. Manar ta haihu lafiya ta gama abin kunyarta na uban kuka da faɗar maganganu da zagin miji, sai ta tsuru-tsuru. Hajiya Sharifa ta ce, shegen ido kamar mai jin bacci. Kin gama abin kunya a cikin gida, a cikin gidan biki kika dinga tsala iyo. Wallahi bari Fuzal ya dawo sai na faɗa masa har kina zagin sa. Lokacin da kike manne mishi wa ya sani, amma kin zo ne kina ta zagin sa da tona mishi asiri. Manal kuwa sai dariya take jin iya shegen da Sharifa take mata. Yazid ya fi kowa murna jin ta haihu lafiya. Sa'annatu da Farida duk sai ga su sun zo suka gama ras da ita, an gyara ta, an gyara jaririya tsaf. Hajiya Sharifa ta kalli likita tare da furta, ai sai ku sallame mu ko? Likita ta ce, ai mu nan ba a gaggawa, ba ki ga wasu sai an sallame su ba. Sai kawai a dawo a ce jini ya balle ko wata matsalar. Sai da Manar ta wanka ma tare da canja kaya, Farida tana zuwa ebo mata tarkacen gidan sarki ta faɗa musu Manar ta haihu. Kafin ka ce meye tururuwar zuwa ‘yan barka ya cika asibitin. Yazid ta tambaya, ka faɗa Prince kuwa? Na bar wayata a gida. Yazid ya ce, Yazid ango ya ce, na manta wallahi, kukanki ne ya dinga ɗaga min hankali. Nan take ya kira Fuzal, lokacin yana jirgi wayarsa ba ta shiga, sai a kuraye. Sai yamma wurin magariba aka sallami Manal suka koma gida. Gidan malam suka koma, yan biki sai tururuwar ganin jaririya ake yi, yar ficika da ita sai kyawu amma. Ai kafin ka ce me Hajiya Sharifatu an ɗora tukunyar ruwan zafi katuwa tana tafasa ta kira Manal suka shige ban ɗaki. Manal ta ga ganyen darbejiya yan ƙauyen sun samo sun wani gyara shi fes. Hajiya Sharifa ta sa mata kujera tare da furta, zauna ki buɗe kafafuwanki. Ga towel ma har da shi zan gasa miki jiki. Sai ka ce wata kaza, wai so kuke ku maida ni buƙatar ruwan zafi? Ni gaskiya ba zan yarda ba. Wallahi ko ki tsaya ko na faɗa Annatu. Manar da ta ki yarda, Hajiya Sharifa ta fito ta ce, Annatu ta ki yarda fa, wai fatar ta za ta lalace. Ita ɗin banza, wa zai barta ta lalace? Ai yanzu ɗanya ce. Annatu leƙa ta ce, idan baki tsaya ba wallahi sai na ci mutuncinki. Wannan wankan mu shi za mu yi miki. Manar ta ce, ina da hawan jini fa da na yi wa asibiti sun ce banda ruwa mai zafi da yawa. Babu wankan jego, ku tambayi Prince ku ji. Annatu ta ce, da mu da aka yi mana mutuwa muka yi, wa ya san wani hawan jini?
Hajiya ce ta ce, kar fa ku kashe yarinya da ruwan zafi, yanzu an waye, mu a birni ba a wannan, dan Allah kar ku yi mata. Babu wani ɗanya, matuƙar za ta samu abinci mai kyau, babu wata matsala. Hajiya Sharifa hannu ta ɗaga wa Hajiya, ba za ki koya mana saƙa a mugun zare ba, wanka dole mu yi mata. Farida ta zo za ta yi magana suka ce, ke ma munafuka. Muna jiran ki, ni ce zan zauna a can gidan Alhaji Belloti, cewar Ɗahara. Allah sarki mana, haka Hajiya Sharifa ta yi mata wanka da ganyen darbejiya da tafasasshen ruwa. Bayan haka ta gasa ta da tawul. Manal ana jiyo ihunta a tsakar gida, mutanen ƙauye suna kai, wannan yarinya ba ta da juriya. Yanzu wankan ma sai an mishi kuka. Manal nan take ta fara jin jiri. A haka aka gama suka fito, idon ta yayi jajir saboda bala'in ruwan zafi. Haka fatar ta ma duk ta yi ja ɗau. Ta kalla Hannatu ta fashe da kuka tana, dan Allah ku bar ni haka. Kar ku lalata min fata. Annabi ta ce, yo ai dole sai an miki wannan. Sabida hakan ne zai sa nono ya zo, jariri ya samu abin da zai sha. Ni a bar shi dan Allah, ko madara ai na bata. Baki suka buɗe suka ce, ga nonon mahaifiya, wace irin madara? Hajiya ta ce a ranta, aiki ya samu mutanen fa karkara. Hajiya Sharifa ta ɗauko zanin atamfa aka yafa wa Manal, ki dinga rufe jikinki saboda aljanu. Mai jego ba ta fitowa haka kai a buɗe, kuma ba ta fitowa waje in ba da wani dalili ba, maza shiga ciki. Manal ta fashe da kuka ta ki shiga, ta tsaya tana shagwaba. Su da hara suka saki salati. Kin haihu ma ba za ki daina iskancin nan ba, to ki san yanzu dai kin tsufa. Manal ta ce, wallahi ban tsufa ba. Fuzal bai san ta haihu ba, yana dawowa daga airport ko gida bai je ba ya taho gidan, hankalinsa yana kanta. Yanda ya barta tana kuka. Ba ruwansa da a yi masa iso, sai ganinsa suka yi ya shigo. Duk an yi zaton ya san haihu, sai barka ake masa. Hajiya ma ta ce, an samu karuwa, Allah ya raya. Na yi ‘yar ƙawa ‘yar fucika. Mamaki ne ya kama Fuzal, shi dai ya shiru. Bariya ta ce, yanzu ta gama kuka, an mata wanka, tana ciki. Shiga. Shiga ya kawai Manal tana shafa mai mai kamshi. Hajiya Sharifa tana yi wa jaririya wanka. Ya ce, ban gane ba wai. Manal kukan ta daina, ta fara murmushi, suna wani kallon juna. Ta ce, na haihu fa, ɗazu kana tafiya na fara naƙuda. Fuzal ne ya kalli yarinyar ya ce, kai, duk wannan babban abincin da kike ci, kai ma ka faɗa, cewar Hajiya Sharifa. Zama ya a gefen ta ya ce, mene ya samu fatar ki? Naga ta haka, ga idon ki yayi ja. Hajiya Sharifa tunanin ta burge Fuzal za ta yi, ta fara bashi labari tun daga fara naƙudar Manal har haihuwarta da wankan da aka yi mata na jego. Sai ta ga ya juya yana lallashin ta. Hajiya Sharifa ta ga yadda suke magana cikin raɗa, kunya ta kama ta. Har da taya Manal shiryawa, ta ji ya ce zai yi. Yana cewa, bari in je in ɗauko miki underwears ɗinki wanda na siya na jego. Manal ta ce, suna gida, ban samu na ɗauko su ba. Hajiya Sharifa ta zaro ido a ɓoye, kunya ta ishe ta. Tana gama wanke jaririya ta ɗauko set ɗin mayuka za ta shafa mata. Kusa da ce, waccan blue ɗin za ki fara shafa mata saboda skin ɗinta. Wancan ya mata ƙarfi, sai ta yi wani ke za a fara yi mata amfani da shi. Hajiya Sharifa ran ta ce, to ɗan iya. Wanda ya ce shi ta shafa mata ɗin. Kayan ma da shishigin Fuzal duba kayan da aka kwaso yayi, ya zaɓo wasu farare ya ce za ta fi kyau a wannan, a sa mata su. Mana ta ce, baby, kamar pink ɗin can fa za su fi. No, a sa mata white ɗin. Hajiya Sharifa da ta ce, idan kun gama zaɓin ku sai ku bani wance zan sa mata in sa in wuce, ko kuma na bar muku a barku sai ku sa mata da kanku yanda za ku fi yawa. Mika mata white ɗin rigar suka yi. Manar tana shagwaba ta nuna mushiwa ta ce, duba mun nan kamar na ƙone. Kai wajen yayi za, gaskiya ba za a sake wannan wankan ba. Bari in tofa miki addu'a. Ya tofa mata ya shafa mata. Hajiya Sharifa kunya ta ishe ta, da sauri ta karasa shirya jaririyar ta ce, ga yarinyar ku nan. Fuzal ta kalla inda yake wani lallaba Manal, babu kunya ba tsoron Allah, ya karɓi yarinyar. Ta ce, ga ruwan nan da za a riƙa bata, ta mika musu ruwan faro. Fuzal ce ba ta buƙatar ruwa, nonon uwa zalla ishe ta. Mu da aka sirka mana da ruwa gashi nan, shi yasa kika ga muna yawan mantuwa, ba mu da wata basira, cewar Fuzel. Hajiya Sharifa ta ce, yayi tsari ma, ai da ka sani unguwar zoma ka karanta, kaga sai ka dinga ba mata shawara a asibiti.
Ƙaryar banza ma ji magani. Ta miƙe ta fice bayan ta ɗauke ruwan wanka ta goge wajen. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.